Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 82. Mama, me ya same ki? Ki tashi mama. Kin ga fa mamarki ta asali ta dawo, za ta rayu da ke. Mama, baki koyi magana da ita ba, ba za ta ji muryarki ba, shine kuma za ki zama haka. Mama, ki tashi. Ta karasa magana tana jijjiga su ita da Yusufa. Kafaɗar Yusufa babban likitan ya dafa yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku yi haƙuri. Duk wani ciwo na Safiya ya warke. Ta komawa ga mahaliccinta. Dukkan wani mai rai mamaci ne, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi addu'a." Baya yayi a hankali yana kaucewa ganin tashin hankalin da yake ƙwarar idanunsu su ukun da suke kallon sa, zuciyarsa cike da tsantsar tausayi. Tabbas mutuwar abin da ka haifa akwai ciwo, ciwo kuwa mai raɗaɗin gaske. Ɗaya bayan ɗaya likitocin suke ficewa daga ɗakin, suka bar guda biyu kawai a tsaye. Jikin Yusufa babu inda baya rawa, ya zaro mama daga ƙirjinsa yana kallon fuskarta yanda kanta ya tafi galau. Ya sa kukan da yake riƙewa fisge masa, sai ya fashe da kuka mai ƙarfi, ya mayar da ita ƙirjinsa da yake wani irin bugu da matsewa tamkar ana ɗaure masa jijiyoyin da ke gudanar da jini ta cikinsa. Aman kukansa ya sa Hajja shigowa ɗakin, cikin ranta tana ayyana inda ake gudu nan aka zo, abin da ake gudu nan aka zo aka tsaya, mama ta rasu kenan. Tuntuni ta ga alamun mutuwa a tare da yarinyar tunda jikinta ya birkice, daman ranta yake kai kawo. Allah sarki, mutuwa bata a shekaru, bata barin ƙarami ta ɗau babba domin wai ta jinkirta wa girmansa. Ita lokaci kawai take jira, ko ɗan da yake cikin mahaifiyarsa tana ɗauka. Falmata wacce hankalinta ya kasa amincewa da mutuwar mama kamar yadda likitan ya faɗa. Ƙarasawa ta ga ya kaka wacce ta zube gwiwarta biyu a ƙasa, ta kifa tafukanta biyu akan fuskarta, kuka take mara sauti, ilahirin jikinta rawa yake, sai ta kai ga kai hannunta ta dafa ta. A lokacin da Hajja ta nufi wajen Yusufan da muryar da ke bayyana tsoro da tashin hankalin da mai ita yake ciki ta ce, "Ya kaka, ki tashi, ki tashi, ki karɓi mama mu tafi, mu tafi da ita ya kaka. Ko kin manta da alkawarin da muka yi mata tun tana ciki cewa ni da ke za mu kula da ita ya kaka, za mu bata kariya, yaya kuma kina kariya, yaya kuma kina gani mama za ta tafi ta bar mu? Alhalin ya kaka ki tashi, alhalin ya kaka ki tashi na ce, kin san fa mu uku ne kaɗai a duniya, don Allah kar mama ta mutu, mama kar ki bar ni mama mana. Yaya zaki min haka mama, bayan na yi alkawarin zaki warke mama?" Kuka ne ya ci ƙarfinta har tana shuɗewa, numfashinta ya fara yin sama-sama. Da sauri ya kaka ta rungume ta, kukanta yana daɗuwa, ta riƙe fuskarta. "Falmata, ki yi haƙuri, ki yi addu'a, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da mama duk Allah ne ya yi mu, ya ba mu rai da muke rayuwa da shi, kuma shi ne ya halicci mutuwa, ya sa ta zama mai zare rayukanmu idan lokacin da ya ƙayyade mana na rabuwarmu da ruhinmu ya yi. Da ni da ke da babanta duk Allah ya fi mu santa, ki yi mata addu'a Falmata." Da ƙarfi Falmata ta rungume a kaka wacce ƙarfin hali ne kawai take yi domin kadda Falmata ta yi rauni da yawa. Ita abin da take ji bata taɓa jin makamancinsa ba. Wani abu ne take ji mai ɗaci yana kai kawo a tsakanin zuciya da maƙogwaranta. Gaba ɗaya ranta cike yake da duhu da take iya ganin duhun har ga idanunta. Hajji tana ƙarasawa ga Yusufa ta shiga ba da baki da tunasarwa da ake yi wa wanda aka yi wa mutuwa. Ita ma sharar hawaye take, zuciyarta cike da tausayin su, tana kimanta irin zogin da zuciyoyin su ke ciki kan mutuwar diyarsu. Sun ɗau mintoci kusan 10 a haka cikin halin ɗimuwar jin zafin mutuwa kafin likitocin biyu su nemi da ya ba su mama za su zare duk na'urorinsu da suka riga suka jona mata. Bai dube su ba kamar yadda bai ce komai ba, illa bakinsa da tuntuni yake motsawa da alamun addu'a yake yi wa ‘yarsa.
Shi da kansa ya raba jikinsa da duk wasu na'urorinsu, ya raba jikinta da duk wasu na'urorinsu ba tare da ya ajiye gawarta ba. Ya ja farin mayafinsu na asibitin ya rufe fuskarta zuwa jikinta da shi. Bayan ya shafa fuskarta da tafin hannunsa, ci gaba ya da zama a wajen yana riƙe da ita tamkar wanda ya samu ɗaukewar tunani. Ganin haka ya sa likitocin da suka rage su biyu suka fita. Hajja ta ƙarasa wajen siya kakan tana ba su baki da har yanzu ba su bar kuka ba. Turo ƙofar aka yi tafi da ya shigo tare da shi dattijan ne wanda yana sanya kafa a ɗakin, ƙamshinsa ya gauraye ɗakin da ya sa Yusufa ɗago kansa suka haɗa ido. Mai martaba Sarkin Maraɗi Abdulaziz Baskore ya taka ya ƙarasa gaban gadon da Yusufan yake zaune riƙe da gawar 'yarsa. Yusufa ya kira sunansa, ɗago da kansa ya a karo na biyu, labban bakinsa na kakkarwa, da ƙyar ya fisgo kalmomin da a tun farkon samuwar mama yake tsoron furta su ga mai martaba a tsantsan idanunsa. A yau neman tsoron yayi ya rasa a lokacin da mama ta ƙare ta zama babu. Baba, ɗiyata ce wannan, mama ce, ɗiyata ce ta rasu, mama ta rasu ta banni baba. Kuka ya sake fashewa da shi, idanunsa na zubar da hawayen da suke ɗiga akan gawar mama. Mai martaba sai ya zare gilashin idanunsa da bayyanuwar sabon yanayi akan fuskarsa saɓanin wanda ya shigo da shi. Ya yi tsumu yana kallon Yusufa da yake ci gaba da kuka marar sauti. Zuciyarsa ce ta raurawa saboda dalilai biyu da suka haɗe mai a lokaci guda. A hankali kai hannu ya dafa kafaɗar Yusufa ɗin cike da tausayawa a muryarsa mai kwarjini ya ce, Yusufa, ka yi haƙuri, dukkanin mai rai mamaci ne. Mamaci yake, rayukanmu kuma ababen aro ne a gare mu, da babu shakka ba masu komawa ne ga Ubangijin da ya ba mu aronsa a domin mu bauta masa. Ka dogara ga Ubangiji da zuciya ɗaya, kada ka dogara ga abin da kake tsammani ka sani. A cikin dukkanin abin da kake yi, ka tuna da Ubangiji, shi kuma zai nuna maka hanyar da yake daidai. Sam, kada ka yarda ka ɗauki kanka kai mai hikima ne fiye da yadda kake, kai dai ka ji tsoron Ubangiji, ka rabu da aikata saɓo. Idan ka kiyaye wannan, zai zamar maka kamar magani mai kyau, ya warkar da raunukanka, ya kuma sauƙaƙe maka azabar da kake ciki. Miƙa ta ga Tafida, ka taso mu tafi, ga yi mata sutura zuwa miƙa ta ga kabarinta. Allah ya ji kanta, Allah shi sa ta zama dalilin samun afuwar Ubangiji a gare ka. Kalaman mai martaba sun yi tasiri ga duhuntacciyar zuciyarsa mai ciwo, don haka sai ya sassauta riƙon da ya yi wa gawar mama. Ya miƙa ta ga Tafi da zuciyarsa na tuno masa rana ta farko da ya fara karɓar ta da tafukansa, ya rungume ta a ƙirjinsa, sai gashi a yau ya zare ta daga jikinsa da hannunsa, zarewa irin ta har abada. Ji ya yi tamkar ba zai iya ba, tamkar wani sashe na ransa ne yake barin jikinsa. A hankali Tafida ya samu damar zare ta daga jikinsa, wanda shi ma ta sa zuciyar ta yi taushi. Tausayin su faɗin ya cika zuciyarsa tare da ƙarin tsoron Allah da ya tuna irin ƙauna da tsantsar son da Yusuf yake yi wa wannan ɗiyar, da har ya kai ga ya zaɓe ta bisa ga kowa da komai nashi duk domin ya rayu tare da ita. Sai ga shi domin Ubangiji ya yi masa babbar jarabawa, sai ya sanya mutuwa ta raba tsakaninsu a kuma lokacin da komai ya rincaɓe masa a dalilinta. Lallai wannan jarabawa ce mai girma. Mayafin da aka rufe mata fuska da shi ya buɗe lokacin da yake ɗaga ta. Mai martaba ya dubi fuskarta da tsantsar tausayi cike da ransa. Ubangiji ya sa ki zamto daga 'ya'yan da za su zama silar samun afuwar Allah ga iyayensu daga tarin zunubansu. Amin, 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 Hajja ta amsa tana sharar ƙwalla. Duba ɗaya mai martaba ya masu ita da su ya kaka ya wucewarsa. Tafi da ya bi bayansa da gawar mama. Yusufa ma ya sauka ya nufi ƙofar ficewa. Ya zo ficewa wai gagare su da har lokacin suke ƙasa dirsha a zube, muryarsa a cike ce, ku taso mu tai ku wanke ta. Shiru suka yi, babu wacce ta amsa masa. Ganin ya fita ya sa Hajji cewa, ku tashi mu tafi Falmata. Ya kaka, ku yi haƙuri kun ji, haka Allah yake ikonsa. Uwa ta haifo ɗan da tafi nisan kwana, ku yi haƙuri, ku yi ta addu'a. Mutuwar mama hutu ce a gare ta, ku yi haƙuri. Zuciyoyinsu a lokacin ba sa aikin da ya wuce na kuka da jin raɗaɗin mutuwar ‘yar da suka shirya sadaukarwa a domin ta, sai gashi mutuwa ta ɗauke ta a lokacin da kowannensu take jin rayuwarta kacokam za ta sadaukar domin ta tsaya tare da ita.
Suka miƙe ƙafafunsu babu ƙarfi suka rufa masa baya. A motar da suka zo a ciki sa koma, sai dai wannan karan wani ne ke jan motar da ba su kai ga saninsa ba. Gidan suka tarar da yalwar mutanen da suka wuce yadda suka bar su a farko yawa. Mutane maza suke sanye da kaya mai launi guda da kuma mata a falon nasu. Ya kaka da Falmata ratsawa suka yi, basu bi kowa ba, suka wuce ɗakin da yake na Falmata. Suna shiga su duka biyun suka kuka suka sake sakawa. Don a tsakaninsu an rasa mai rarrashin wani. Shigowar Tafi da ɗauke da gawar mama shi ya dakatar da 'yan gunagunin da ya fara tashi bayan wucewarsu. Kai tsaye mika ta ga Hajja wacce take rakuɓe daga gefe. Tunda ta shigo babu wanda ya dube ta bare su amsa gaisuwar ta'aziyyar da take yi musu da ba su kai ga sanin wayarsu ba. Ganin sun yi biris da ita yasa ta yi shiru tana sharar ƙwallonta. Ki miƙa ta ga uwayenta su yi mata wanka su shirya ta, yanzu za a kai kawo likafani. Sai ta karɓe ta ta ratsa ta tsakankanin su ta wuce ɗakin Falmata. Zuwa lokacin hankalinsu gabaki ɗaya ya koma ga Tafidan. Bai jira sun tambaye shi ba ya ce, "Diyar Biya Murad Yusuf ce da Allah ya amshi ranta a yanzu." Daga haka bai ɗora komai ba ya juya ya fita. Shiru wajen ya ɗauka kafin lokacin da hamshakiyar matar da ita ce kwal ɗaya a bisa kujera ta motsa fuskarta da wani yanayi da kai tsaye ba a iya fassara shi ba, ta soma da cewa, "Allahu Akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaico yarinya, wahala ta ƙare, kin kuma hutashe da wasu daga samuwar baƙin ciki sanadin dubanki, sanadin dubanki. To Allah shi ji kanki." Ta tabbata da Yusufa yana da ɗiya mai shekarun ya wannan da kuma amre ko ba aure. Bata tsaya ba ta ci gaba da cewa, mutumin da ya ƙi faɗar gaskiya yana haddasa wahala. Wauta ce babba a ɓatar da lokaci akan aikin banza. Mutumin da ya ƙamnaci zunubi ya irin haka, ai ya shirya wa hukunci ne. Zunubi da kunyata kuwa, zunubi da kunya kuwa tare suke rungumar mai su, shi yasa a shari'a ba shi da wata kima. Ta murza zoben hannunta tana wani ɗan guntun murmushin cikar buri ta ɗora, gaskiya ita dawwamammiya ce, ƙarya kuma ai ƙwararriya ce. Ɗan da ya jawo wa mahaifinsa ɓacin rai ya haka, ai abin baƙin ciki yake ga mahaifiyarsa. To wane farin ciki za a yi da samuwar baragurbin cikin 'ya'ya? A hankali Adda Ammi ta ɗaga kai ta kai ganin ta gare ta bayan gama jawabin ta, lokacin da ƙaramar jakadiya ta ce, "Babu shakka ko kwakwanto a cikin kalaman kiran ki ya daɗe. Kowa ya aikata abin da ransa ke so zai ga abin da bai so a lokacin da bai so ba." Kallon kallo aka yi a tsakanin Ammi da Ubbo da ko da kawo yanzu suka rasa halin da zuciyoyinsu ke ciki kan mutuwar 'yar ɗan uwansu da ake duk wani ƙiri ƙaƙa a kanta. Sai dai kalaman matar da take mazaunin uwa gare su, matar mahaifinsu da kuma ta wakilci mahaifiyarsu wajen wanzuwarta a nan, da kalaman nata ke nuni ƙarara da tozarci gami da kausasawa ga ƙanin nasu, ko kusa bai musu daɗi ba, duba da cewa wajen gauraye yake da bayansu, gauraye yake da bayansu waɗanda Yusufa shugaba yake a wajensu duk da laifinsa. Sai dai su ba su da ikon tankawa. Hajiya Mama kuwa take kuma shugaba a Hajiya Mama uwa take kuma shugaba a garinsu. Ba a ɗau lokaci ba Tafi da ya da hannunsa riƙe da linkafani ya miƙa wa Ubbo ba tare da ta ce komai ba. Sai ta karɓa ta nufi ɗakin da ta ga sun shiga, ta tarar da su su uku suna kewaye da gawar mama da take shimfiɗa a ƙasa. Yanayin da ta gansu ta taɓa ta ya taɓa ranta, bata ce ƙala ba, ta miƙa wa Hajja linkafanin ta juya har ta kai ƙofa ta juyo. "Kun iya wanka?" ta tambaye su. Babu jinkiri a kaka ta gyaɗa kanta, sai ta juya ta yi ficewarta tana ɗauke ganinta daga kan hoton mama da yake bangon ɗakin Falmata. Tsananin kamannin da yake tsakanin mama da nata 'ya'yan ya girgiza ranta. Ya kaka ita ta wanke gawar mama da take rungume a jikin Falmata. Ƙwayar idanunsu ba ta huta ba wajen zubar hawaye. Tunawa da ya kakan take Tun daga ranar da suka ɗora ƙazamtacciyar alaƙa da Yusufa har zuwa ɗaukar renon cikinta da samunta ta haramtacciyar hanya, zuwa da ranar da ta haife ta da ko fuskarta bata kai ga gani ba. Ta tuno da ranar da ta zo, irin kallon da ta yi mata da ke bayyana tsoro da rashin sanayya. Tsawon rayuwar da mama ta yi, shekaru 6 a duniya, ba za ta ɗorar da komai na daga rayuwar yarinyar ba. 'Yar da ta ƙi kallonta lokacin farko da ta fito duniya. Ta kuma tafi ta barta, bata ji tausayinta ta yi tunanin me za ta ci gaba da rayuwa alhalin abincinta na jikinta ba. Ina za ta ji ɗumin jikin uwa irin wanda jariri ke buƙata a lokacin na hunturu? Babu shakka Sami Baby ta zalunce ta da ta cizge ta daga jikin 'yar gajeriyar rayuwar 'yarta. Ta yi mata yaudara mafi girma da ciwo, irin ciwon da ba zai rabu da ruhinta ba har ta koma ga mahaliccinta. Mama, Allah ya ji kanki, ya sa kin samu hutu dawwamamme daga barin rayuwarki mai cike da jinyar gangar jiki. Ki yafe min mama, ki yafe min. Addu'o'i ta ci gaba da yi mata tana wanke ta. Bayan sun shirya ta suka fito da ita, Hajja ta fita ta kira Ubbo, zama ta a ɗakin, sannan ta kira Tafida ta sanar da shi an shirya ta. Babu jimawa suka shigo su biyu da wani, suka ɗauki gawar mama zuwa waje da za a sallace ta. Falmata kasa riƙe kukan da ya zo mata ta yi, ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske da ke bayyana jin ciwon rabuwarta da ‘yarta ta ƙwallafa wa rai fiye da abin da ke cikin cikinta. Yadda ta so tare da sadaukar da komai a domin ta, ƙaunar da ta yi mata ta fara ɗaga ranar da ta rungume ta a jikinta bayan rashin mahaifiya da ta yi. Ta ɗau alwashin maye mata gurbin uwa da ta rasa. Ta dinga tuno da yadda suka ƙaunaci juna ita da mama, da bata san tana da wata uwa ba bayan ta har ta koma ga mahaliccin, ita ce mahaifiyarta ɗaya tal. Tabbas mama ta bar mata gurbi a zuciyarta, babu ranar cika shi. Tamkar wutar daji haka labarin mutuwar ɗiyar Biya Muradi Yusuf Mejo Yusuf da mutane ba su san da wanzuwarta ba ya dinga kewaye ko ina, ɗauke da munanan tambarin da Yusuf ya ƙi tabbatuwarsa ga rayuwar mama. Sai gashi bayan mutuwarta labari ya bayyana, an kuma kira ta da sunan da bai so ba. Zaman makoki sosai yakan kama tun yammacin ranar da aka bizne ta, da kuma tun bayan jana'izar da mai martaba sarkin Maraɗi da kansa ya limanci, ya bar wajen tun kafin dawowarsu daga makabarta, ƙarƙashin rakiyar makarrabansa da suka zo tare da suka koma, waɗanda mafi yawa manyan fada ne masu faɗa aji a harkar sarautar masarautarsu da amintattun manyan bayinsa zaɓaɓɓu da aka aminta da amanarsu. Da tafiyar tasu musamman ta samo asali ne kan zuwa su ganewa idanunsu inda Yusufa ɗin ya ɓoye yana rayuwar banza kamar yadda aka yi ta jita-jita. A kwanakin zancen kuma ya dawo kunnuwansu, amma suka yi bincike ba su samu shaida ba ko guda a wancan lokacin. Sai fa da yanzu shaida ta bayyana ta hannun Muhammadu da ya ce shi ma fa bayani aka bashi. Mafiya yawan masu zuwa ta'aziyyar abokan aikin sani da matansu, sai kuma tsirarrun mutanen gari da yake mutunci da su daga masarautarsu. Babu mutum guda da ya kiraye shi ko kuwa ya zo yi masa ta'aziyya tun bayan juyawar tawagar sarki da kuma taso Hajiya Mama. Tsakanin Hajiya Umma ko matansa babu wacce ta kira shi, haka ma 'yan uwansa idan aka cire Obbo da Ammi da kawo su yau da ake kwanaki 2 da mutuwar, kullum suna zuwa gidan nashi su yi ni a karɓi gaisuwa da su, duk a ƙoƙarinsu na son ganin sun rufe asirin ɗan uwansu daga mutanen da su riga da sun san ta hanyar da ya samar da mama ba. Sai dai a yau su ma sun ƙudurci cewa sun yi zuwan ƙarshe, don haka suka yanke shawarar yi masa magana. Har falonsa suka shiga suka tarar da shi tare da Tafida da tun da aka yi mutuwa yana tare da shi, duk da cewa babu wata doguwar mu'amala ko da kuwa ta maganar baki ce da take shiga tsakaninsu. A zaune suka tarar da su shiru tamkar kurame, shi Tafida yana aikin latsa-latsan waya, shi kuma Yusufa ya yi tsumu irin yanayin da yake ciki tun bayan mutuwar mama. Babu karsashi suka gaisa, bayanan suka yi shiru, bayan nan suka yi shiru suna nazarinsa da ya sunkuyar da kansa baki ɗaya wani irin sanyi har ya yi rama, hada 'yan rama ya yi ba kaɗan ba, mutuwar 'yarsa ya taɓa zuciyarsa. Cikin taushin harshe Ami ta fara masa nasiha kan laifinsa na aikata zina da ta kai ga ya haihuwar mama.
Har zuwa yin aure ba tare da sanin iyayensa ba. Bayan haka ta tambaye shi tsakanin ya kaka da Falmata waye uwar mama, dan ya ba su amsa da cewa ya kaka ce mahaifiyarta. Ta tambaye shi kuma ta yaya yake auren Falmata alhalin kanwace ga ya kaka kuma suna tare guri guda. Nan ya ba su labari a taƙaice kan yadda aka yi aure Falmata da zaton cewa ya kaka ta mutu ne, sai kuma kwanakin da suka dawo daga US ya ganta a gidan bashi da wani masaniya akan labarin da ya shafe ta. Duk shiru suka yi kafin Ubba ta ce, to tunda Allah ya gwada ƙarshen komai da ya zara wannan ɗiyar a tsakani domin kawo maslaha a gare ka, sai ka yi ƙoƙarin gyara duk wasu kuskurenka. Tunda dama domin riƙon ita ɗiyar kake auren innarta, ai sai yanzu ka sauwaƙa ma aurenta, su yi tafiyar su, kai ma ka koma ga iyayenka, ka biɗi afuwarsu su yafe ma saboda rayuwa ta yi maka kyau. Yusufa, ka fuskanci aikinka, ka ci gaba da rayuwarka, ka ji ko? Ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce, to na ji. Kallon rashin gamsuwa da amsar sa suka bi shi da shi, amma ba su jajanta da tsawo ba suka rabu da shi, saboda sun san muddin ya tafi Maraɗi sai ya saki auren Falmata, ba zai yiwu ya bijirewa iyayensa ba bayan tarin laifin da ya musu muni. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.